Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da shigowa Bin Harun Auto Fix Channel, ko ka ce Bin Harun Automobile Service, aka Ibro Mechanic. Channel ɗin da muka ware shi musamman don wayar da kan 'yan uwanmu Hausawa akan abin da suka shafi motoci, musamman ma na zamaninmu na yanzu. Bidiyo na na yau na mashi taken matsalolin mota guda 30 da kuma hanyoyin da za a bi don magance wa'annan matsalolin. A cikin bidiyon nan namu na yau za ku ji matsalolin mota daban-daban, tun daga wa'anda ka iya tsayar da mota a hanya har izuwa wanda ka iya hana mota tashi, da kuma waɗanda idan suka faru za mu iya malejin motarmu har izuwa lokacin da za mu samu daman gyara su. Idan yau ne farkon shigowanka cikin shirin namu, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sanin kowa ne cewa mota alfarma ce ga duk wanda ya mallake ta, amma kuma wani lokaci takan zame mana ciwon kai idan ta fara ba da matsaloli. A cikin bidiyon nan namu na yau zan lissafo muku wasu daga cikin matsalolin motocinmu, musamman ma na zamaninmu na yanzu, da kuma hanyoyin da za a bi gurin magance su. Ka daure ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe don yana da matuƙar amfani ga duk wanda yake hawa mota. Duk matsalar da muka faɗa a cikin bidiyon nan, za mu faɗi yacce za ka gane ita ce take damun mota. Yana da kyau mutum ya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe don wata rana zai amfane ka in dai har kana hawan mota. Kafin na tafi kai tsaye cikin shirin, zan ƙara tunatar da ku kamar yadda na saba. A daure a ringa lura da dashboard don yana da matuƙar amfani. Don kafin wani abu ya faru da mota, takan ba da information a dashboard cewa abu kaza ya samu matsala kafin mota ta kai ga tsayawa. Don haka yana da kyau mu ringa lura da dashboard a duk lokacin da muke tuƙi. Za mu tafi kai tsaye cikin shirin. Matsala na farko da za mu fara magana a kai shi ne matsalar batir. Matsalar batir matsala ne da ka iya tsayar da mutum a hanya ko kuma ya hana mutum ɗaukar mota a lokacin da yake buƙata. Misali, a ce kana tafiya da motanka, wani uzuri ya kama ka wanda za ka tsaya a hanya. Idan ya kasance batirinka ba shi da kyau, in ka tsaya to dole fa sai ka nemi wani batir domin ka tada motan ka tafi. Ko kuma kana da uzuri, ka tashi da safe kana so ka tafi wurin aiki, ko kuma wani uzurinka na rayuwa, in dai batir ba shi da kyau zai iya hana mota ta tashi. Wannan kaɗan daga cikin aikin batir kenan. Matsalar batir kan hana wasu abubuwa su yi aiki a cikin mota yanda ya kamata, kamar su ABS da airbag da VSI, kai har ma da rediyon motan a wani lokaci. Matsalar batir kan iya jawo wa mutum kwana a daji, musamman ma in motan da yake hawa automatic ne. Idan motan da kake hawa manual ne kuma, matsalar batir zai iya sa ka turi har ka gaji kafin motanka ya tashi, ko kuma ka dinga roƙon mutane a tura maka. Kaɗan daga cikin matsalar batir kenan. Yadda ake a gane batir ya mutu a jikin mota shi ne, idan ka tashi da safe ka tada motanka ka ga ta ƙi tashi, ko kuma ka yi parking a wani wuri ka zo kana so ka tayar, motan ya ƙi tashi, yana nuna maka alaman batir ya mutu kenan. Hanyar da za a bi don magance wannan matsalar shi ne a canza sabon batir. Abu na biyu da za mu yi magana a kai shi ne taya. Matsalar taya na ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da ka iya tsayar da mota a hanya ko kuma ya hana mutum tafiya da mota. Wani lokaci ma har takan iya sanadiyyar yin hatsari. Taya na iya baka matsala a koda yaushe, musamman ma a nan ƙasashenmu da muke fama da hanyoyi marasa kyau. Yana da kyau mutum ya ringa duba lafiyan tayansa duk bayan lokaci, don hatsari ne tafiya da mota da taya babu kyau. Za ta iya sauka a koda yaushe ko kuma ta fashe maka a hanya. Yacce ake gane taya babu kyau a jikin mota ya haɗa da yawan saukan taya duk bayan lokaci, Idan kana yawan faka motanka, duk bayan lokaci kana ganin tayanka yana sauka, wannan alama ne na wannan tayan tana da matsala. Ko kuma kana tafiya da mota ka ga steering yana maka rawa a hannu sosai, shi ma ɗaya ne daga cikin alaman tayanka baya da kyau. Idan kuma baya ne, gefen da tayan bata da kyau, za ka ga tana tsalle gefe ɗaya. Amfani da taya mara kyau a jikin mota yana kawo damage a jikin wasu abubuwa a jikin mota, irin su shock absorber da suspension kamar stabilizer linkage da sauransu. Amfani da taya mara kyau na hana birki kamawa a jikin mota, saboda wa'annan haƙoran da ke jikin taya suna taimakawa mota wurin kama ƙasa da kyau da kyau. Idan ya kasance taya ta yi flat, haƙoran da ke jikinta sun goge, idan mutum ya taka birki ba ya kama da kyau ba. Yana da kyau mutum ya ringa duba gejin tayan motansa duk bayan lokaci don tabbatar da cewa tayan tana nan lafiya lau, ba ta sauka. Don taya ita ce mota, in babu taya mota ba za ta iya tafiya yanda ake so ba. Kuma hatsarin taya hatsari ne wanda ka iya kawo babban damuwa har a iya rasa rayuka ma. Yana da kyau ga duk wanda yake hawa mota ya iya canza taya da kanshi, don taya na iya ba da matsala a koda yaushe. Idan baka iya canzawa ba, zai baka ciwon kai a hanya. Sannan yana da kyau ya kasance duk lokacin da mutum zai yi tafiya ya tabbatar da cewa spare tayan shi yana da kyau da kuma sufanan kwance tayan da abun ɗaga mota saboda emergency. Yana da kyau mutum ya tabbatar da cewa duka tayoyinsa guda huɗu suna lafiya kafin hawa hanya don guje ma hatsari. Sai matsala na gaba da za mu yi magana a kai shi ne matsalar zafi. Matsalar zafi babban matsala ne a jikin mota wanda ka iya tsayar da mutum a hanya. Yana da kyau idan mutum yana tafiya a mota ya ringa kula da temperature gauge a jikin dashboard don tabbatar da cewa injin ɗin baya yin zafi. Don kuwa idan injin ya yi zafi har mota ta tsaya da kanta, yana kawo babban hasara a jikin mota. Idan har mota ta yi zafi har ta tsaya da kanta, to wannan zai iya kawo ƙonewan gasket, wani lokaci ma har da bugawan injin. Abubuwan da suke kawo mota ta yi zafi sun haɗa da leaking ɗin ruwa, tsayawan fanka, ko kuma lalacewan thermostat. Haka ma idan water pump ya lalace yana kawo zafi a mota. Za ku ji bayanin zuwa gaba. Idan ka ga motanka yana yawan zafi, yana da kyau ka ɗauka ka kai ma kanikawa don su magance maka matsalan, don gudun faɗawa hatsarin lalacewan injin. Sai abu na huɗu da za mu yi magana a kai shi ne check light, ko kuma in ce engine warning light. Wasu kuma suna kiran shi da brain box light. Ko ma dai ya ake kiran shi, idan mutum ya ga wannan wutan a dashboard bayan ya tada mota ya ci gaba nunawa, yana nufin akwai matsala a cikin injin ɗin motan ta ɓangaren electrical. Barin check light bayan ya nuna a jikin dashboard kan iya jawo matsaloli da yawa a jikin mota, don yakan iya tsayar da mota a hanya. Yana da kyau idan ka ga wannan wutan ya nuna maka a dashboard, ka je ka kai motanka a yi maka scanning a duba a ga meye yake faruwa. Don check light yana kula da abubuwa da dama wanda ba lallai ne na iya lissafo muku su a cikin bidiyon namu na yau ba. Amma kaɗan daga cikinsu sun haɗa da: idan injector ya yi datti, check light yana nunawa. Haka ma idan plug ba shi da kyau, ko coil, ko kuma air filter ya toshe, ko thermostat ya samu matsala, ko gasket ya ƙone, da dai sauransu, abubuwa da dama check light yana kula da su. Don haka idan ka ga check light ya nuna ko yana blinking a dashboard, yana da kyau ka garzaya ka kai shi gurin kanikawa wanda suke da kwamfutan da za a yi scanning a duba maka me yake faruwa.
Don indomi yana yin block. Idan kuma indomi ya yi block, ka ci gaba da tuƙa motanka haka, zai iya kawo bugawan injin. Sai abu na gaba da za mu yi magana a kai shine leaking na engine oil. Wannan shi ma babban matsala ne da idan mutum bai yi saurin ankara da shi ba yake sa injin mota ya buga. Kaga ko idan injin mota ya buga, ba maganan ci gaba da tafiya kenan. Yadda ake gane engine oil yana leaking a jikin mota shine idan ka faka mota, bayan wani lokaci ka zo za ka tafi, idan ka yi baya ko kuma dai ka wuce inda ka faka motan, za ka ga mai a ƙasa ya zube. Wannan yana nufin cewa akwai inda mai yake zuba a jikin injin ɗin motan kenan. Injin yana da oil seal daban-daban da kuma wurare daban-daban da mai zai iya fita a jikin shi. A duk lokacin da ka ga mai yana zuba a jikin injin ɗinka, yana da kyau ka kai makanikawa a duba a ga daga ina ne man yake fita. Idan oil seal ne, a cire a canza wani. Idan kuma gasket ne, shi ma akan canza wani ko kuma a sa gum. Saboda idan engine oil yana leaking a jikin injin, akwai limit ɗin da zai kai idan mutum yana tafiya man ya zube duka. Idan kuma ya zube duka, maganar sayan wani injin ne. Yana da kyau ga duk wanda yake da mota yana kula da zuban engine oil a cikin motan shi saboda tsaro. Don idan engine oil ya ƙare a cikin injin, injin zai iya bugawa. Kuma idan injin ya buga, akasari idan mutum bai kashe ba, zai iya kashe sama da 100,000 gurin gyara. Ko kuma in abin ya yi yawa, sai dai ya canza wani injin. Sai matsala na gaba da za mu yi magana a kai shine matsalan wheel bearing, ko kuma mu ce hub. Matsalan hub, ko kuma in ce wheel bearing, matsala ne da ka iya tsayar da mutum a hanya, don wani lokaci yana fita a hanya. Amma kafin dai ya fita, akwai alamomin da yake nunawa, akwai yanayin yanda yake ƙara a jikin mota, kuma yakan daɗe yana yin wannan ƙaran kafin ya kai ga kwaɓewa. Idan ka ji ƙara a motanka wanda baka gane mashi ba, yana da kyau ka kai motan gurin kanikawa su hau motan su gwada su tabbatar maka da ƙaran da yake faruwa, don saboda gudun ajiye ka a hanya. Idan hub ya samu matsala, akwai wanda ake iya canza ma boris ya yi, akwai wanda kuma sai dai a canza hub ɗin gaba ɗaya, don ko da an sa boris ɗin kwana 2 zai yi zai lalace. Ya dawo ya ci gaba da ƙaran da yake yi, kuma dole sai an zo an ƙara canzawa. Sai matsala na bakwai a cikin matsalolin motoci shine alternator, wasu kuma suna cewa generator. Shi dai wannan alternator, ko in ce generator, aikin shi a mota shine cajin batir. Idan alternator ya samu matsala a mota, yana nuna alama a dashboard na batir. Da ka ga alamar batir ya nuna maka a dashboard, yana nufin alternator ka ya samu matsala kenan. Wani lokaci kuma baya nuna alama idan yana half charging, sai dai kawai ka ga ka zo tada mota, ka ga motan ka ya ƙi tashi. Yadda ake yi a gwada alternator ko yana aiki a jikin mota shine za ka kunna wiper da headlight na motanka, sai ka zo ka cire kan batir. Idan dai har motan bata mutu ba, to alternator ɗin yana aiki lafiya lau. Amma idan motan ya mutu, to alternator yana half charging. Akwai yanayin yanda alternator zai lalace a gyara, akwai kuma yanayin da zai lalace sai dai a canza wani. Misali, cut out yana lalacewa ana canzawa, amma kuma akwai abubuwan da suke lalacewa a ciki wanda idan suka ƙone sai dai a canza wani gaba ɗaya. Sai matsala na takwas a cikin matsalolin da nake lissafo muku na mota shine coil. Idan coil ya mutu a jikin mota, mota za ta kama mix. A wasu motocin ma za ka ga check light ɗinsu yana blinking, yana nuna maka alaman cewa akwai matsala a jikin injin kenan. Mutuwan coil yana sa injin ya ƙara shan mai a jikin mota saboda mix ɗin da injin yake yi. Injin baya aiki yanda ya kamata. Sannan kuma ƙarfin injin ɗin zai ragu, motan ba za ta iya tafiya yanda take tafiya da ba. A motocin da suke da Coil guda ɗaya kuma, idan coil bai da kyau, mutuwa motan take yi gaba ɗaya, sai an sauya wani. A mota kuma mai amfani da kowane coil guda, plug guda, idan guda ɗaya ya mutu, motan za ta ringa yin mix ne har sai an canza wannan coil ɗin da ya mutu. Yadda ake gane coil ya mutu a jikin mota shine, ga wanda bai da kwamfutan da zai yi scanning, yana iya kwance duka coil ɗin a tada mota, yana cire shi guda guda yana dubawa ya ga wanne ne ya samu matsala. Amma ga wanda yake da kwamfutan da zai iya scanning na motan, zai sa scanner shi ne kawai ya duba ya ga wane ne a ciki bai da kyau. Coil yana mutuwa haka kawai, amma abin da ya fi saurin kashe coil shine overheating, ma'ana zafin injin. Idan injin ya yi zafi ya wuce wuri, wani lokaci yakan ƙona coil, shi ya fi saurin ƙona coil ma a jikin injin. Sai matsalar mota na tara shine matsalan plug. Shi ma plug kusan yanayin tafiyansu ɗaya da coil, shi ma idan ba shi da kyau mota tana yin mix ne, sai dai shi wani lokaci idan ya kasance duka ne ba su da kyau, mota ba za ta tashi ba, ko kuma ta tashi ta ƙi karɓan wuta. Yacce ake gwada coil in ya mutu, shi ma plug haka ake gwadawa a ga wanne ne ya mutu. Ana cire su ɗaya bayan ɗaya ana duba wanne ne ya samu matsala a ciki. Mutuwar plug yana saka mota shan mai sosai, sannan kuma yana hana mota ta yi tafiya yanda ya kamata. Idan ka ga motanka tana shan mai fiye da yanda take sha da, to yana da kyau ka je a duba maka plug ɗin a ga ya yanayin su yake. Yana da kyau idan mutum zai canza plug ya saya masu kyau ya sa, don akwai marasa kyau wanda idan aka sa su ma motan za ta ƙara yin worse ne sama da yanda take yi da. Sai matsala na 10 a cikin matsalolin da nake lissafo muku shine matsalan kickstarter. Kickstarter shine yake tada mota. Idan ya samu matsala, mota ba za ta tashi ba. Haka kuma yana iya samun matsala a ko da yaushe. Za ka iya zuwa ka faka motanka lafiya lau, ka zo tayarwa ka ji kickstarter ya ƙi tashi. Musamman ga wanda suke tuƙa automatic. Idan kickstarter ya samu matsala, dole sai dai ka je ka nemo electrician su zo su kwance a gyara maka shi. Ga masu tuƙa manual kuma, idan kickstarter su ya samu matsala, za su iya sawa a giya su tura motan ya tashi. Abubuwan da suke lalacewa a jikin kickstarter sun haɗa da brush, bendix, armature ko kuma solenoid, wasu suna kiran shi da ɗan goyo. Wa'annan su ne abubuwan da suke lalacewa a jikin kickstarter. Amma wani lokaci idan ya lalace, lalace wanda baya gyaruwa, sai dai a canza wani. Sai matsala na 11 shine matsalar leaking na transmission oil. Abin da ake nufi da transmission oil shine man gearbox na automatic. Yana da kyau ga duk wanda yake tuƙa automatic ya ringa kula da leaking na transmission, saboda a duk lokacin da yake leaking, idan ya yoye gaba ɗaya, motan ba za ta tafi ba, a inda ya ƙare a nan motan za ta tsaya. Abubuwan da suke kawo leaking na transmission oil sun haɗa da lalacewan oil seal na converter, ko kuma oil seal na inner cup, ko kuma idan gasket ɗin bottom plate ɗin gearbox ya lalace. Wa'annan su ne abubuwan da suke kawo leaking a jikin gearbox. Yana da kyau idan ka ga leaking a jikin motanka, komai ƙarancin shi, ka je ka kai a duba maka, a tabbatar maka da meye yake leaking a jikin motan. Sai matsala na gaba da za mu yi magana a kai shine matsalan tsinkewan fan belt, ko in ce drive belt. Wasu kuma suna cewa alternator belt. Tsinkewan belt na iya ja ma mutum tsayawa a hanya, saboda a duk lokacin da ya tsinke, abubuwa da yawa ba za su yi aiki a jikin injin ba, irin su alternator da power steering da kuma water pump. Ci gaba da tuƙa mota bayan belt ya tsinke na iya sa mota ta yi zafi, sannan kuma ya sa batir ɗin motan ya mutu, saboda Babu alternator ɗin da zai ke caja shi. Haka zalika zai sa mota ta yi zafi saboda rashin water pump. Yana da kyau mutum ya ringa checking belt ɗinsa lokaci bayan lokaci don gudun kada mota ta tsayar da shi a hanya. Sai matsala na 13 da za mu yi magana a kai shi ne matsalan air flow meter, ko kuma mu ce MAP sensor. Shi wannan air flow meter, ko kuma in ce MAP sensor, aikin shi a jikin mota shi ne ƙidaya adadin iskan da yake shigowa cikin injector. Idan ya lalace, yakan sa mota ta ringa baƙin hayaƙi, sannan kuma mota ta ringa wahala gurin tashi. Mutuwan air flow meter yakan sa mota ta sha mai sosai saboda baya aiki da kyau, sannan yana hana mota tafiya yanda ya kamata. Idan ka ga motanka yana baƙin hayaƙi, yana da kyau ka je ka kai makanikawa a yi scanning nata a gani ko air flow meter ne baya da kyau. Mutuwan air flow meter kan iya hana mota tashi gaba ɗaya, saboda idan plug suka yi baƙi ba za su iya firing ba. Sai matsala na gaba da za mu yi magana a kai shi ne matsalan tsinkewan timing belt. Idan timing belt ya tsinke a hanya, to mota za ta dakata da aiki ne, saboda timing belt shi yake control ɗin yanayin aikin injin. A wasu motocin idan timing belt ya tsinke, ba abin da yake faruwa, za a kawo wani ne a sa a tada mota a tafi. Amma a wasu motocin idan ya tsinke kuwa, dole sai an sauke injin, ko in ce sai an buɗe injin an gyara valve, saboda duka valve ɗin motan za su yi bend ne, irin su Peugeot ko Renault ko wasu daga cikin Volkswagen, har da Honda ma wani lokaci akwai waɗanda suke yin bending valve idan timing belt ya tsinke. Yana da kyau mutum ya ringa checking na timing belt lokaci bayan lokaci saboda gudun tsayar da shi a hanya ko kuma jawo ma mutum hasara. Dan akwai motocin da idan timing ɗinsu ya tsinke, to fa sai an sauke top cylinder motan, an cire valves ɗin da suka yi bend, a canza wasu ko kuma a yi straightening nasu. Timing belt yana da adadin mile ɗin da ya kamata mutum ya hau mota da shi kafin ya canza. Amma mu da yake a nan ƙasar namu, ka san ba kowa ne yake kula da yanayi irin na wannan ba. Wani sai ma ya kai ga ya tsinke, ya yi affecting na injin, sannan ma zai san da akwai wani abu timing belt a jikin injin. Ga motoci masu amfani da timing belt, yana da kyau mutum ya ringa riƙe extra timing belt a cikin mota saboda gudun lalacewa a daji. Saboda shi timing belt baya ba da wani alama kafin ya tsinke. Idan lokacin tsinkewan shi ya yi, kawai yana tsinkewa ne. Sannan kuma idan ya tsinke, duk uzurin mutum dole sai dai ya yi haƙuri ya nemi yanda zai yi, don kuwa motan ba za ta iya ƙara tafiya ba sai an canza wani timing belt. Wasu daga cikin motocin ma sai an sauke top cylinder an canza valve. Sai matsala na 15 shine matsalan water pump. Shi kuma water pump idan ya lalace, yana sa mota ta ringa yin zafi ne. Yadda ake a gane water pump ya lalace shine wani lokaci yakan yi leaking. Akwai wani rami a jikin water pump inda aka yi mashi don ya ringa yin numfashi. A ta gurin wannan ramin ruwa zai ringa fitowa. Idan ruwa yana fitowa a wannan ramin, to wannan water pump ɗin ya mutu. Ko kuma ya kama ƙaran boris. Idan water pump ya mutu, wani lokaci yana yin ƙara a ciki. Wani water pump ɗin kuma in ya mutu, blade ɗin shi da yake pumping na ruwa a jikin injin shi ne yake mutuwa. Wani kuma pulley shi ne yake fita. Kamar yadda kuke gani dai, wannan water pump ɗin gashi nan pulley shi ne ya fita. Idan ka lura cewa motanka yana yawan shorting ruwa ko kuma tana overheating wanda baka gane mashi ba, yana da kyau ka kai makanikawa a duba water pump ɗin a tabbatar da cewa yana nan lafiya lau. Don wani lokaci Blade ɗin ciki yana samun matsala, ya kasance water pump ɗin a waje za ka ga yana aiki lafiya lau, amma a ciki ya mutu. Sai matsala na 16 shi ne matsalan key light, ko in ce security light. A motocinmu na zamanin yanzu akwai waɗanda suke zuwa da sensor a jikin makullinsu. Amfanin wannan kuma shi ne don saboda ɓarayi, ana kiran abun da anti-thief. Wannan sensor wani lokaci yana yin failing, idan ya yi failing za ka ga irin wannan wutan yana nuna maka a dashboard. Ka sa makulli kana son ka tada mota, mota ya ƙi tashi. Idan irin hakan ta faru, abin da ake buƙatar mutum ya yi shi ne zai je ya nemo mutane ne masu kwamfuta waɗanda suke programming na makulli, su mashi programming na mota. Irin hakan wani lokaci yana faruwa ma mutum a hanya, ya kasance mota ta tsaya, mutum ya zo yana son ya tayar, a yi a yi mota ta ƙi tashi. A duba duk abin da za a duba, ba za a gane ko mene ne ba. Sai in Allah ya sa wanda ya zo dubawan yana da ƙwarewa a kan aiki, shi ne zai iya fahimtar cewa motan ta yi rejecting na makulli ne. Hakan ya sha faruwa. Sai matsala na 17 shi ne matsalan brake disc. Idan brake disc ya mutu a mota, yakan sa steering ɗin mota ya ringa rawa a duk lokacin da aka taka birki. Abin da yake kawo mutuwan brake disc shi ne ƙarewan brake pad har ƙarshe. Wani lokaci kuma yakan yi bending, ko brake pad bai ƙare ba, sai ka ga idan ka taka birkinka yana maka rawa. Ana iya cire brake disc a kai ma tuner su yi filing nashi don ya daina vibrating, amma canza wani shi ya fi. Yana da kyau mutum ya ringa kula da brake pad ɗin shi, kada ya bari ya ringa cinyewa har ƙarshe. Cinyewan brake pad har ƙarshe shi ne ke kawo lalacewan brake disc, ya sa ya ringa yin rawa idan aka taka birki. Sai abu na 18 da za mu yi magana a kai shi ne matsalan fuel pump. Fuel pump shi ne yake jawo mai daga cikin tanki zuwa injector. Idan ya kasance ya lalace, baya iya hauro da mai daga jikin tanki zuwa injector, to mota ba za ta iya yin aiki ba. Lalacewan fuel pump na iya tsayar da mutum a hanya, ya hana shi zuwa inda yake so. Sai dai wani lokaci akwai wasu alamomi da fuel pump yake nunawa kafin ya lalace. Idan kana tafiya da mota ka ga motanka bayan ta yi zafi tana jerking, idan kuma ta yi sanyi sai ta daina, wannan yana ɗaya daga cikin alaman fuel pump ya fara lalacewa. Sai na biyu, idan kana resin motanka ka ga ba ta karɓan wuta da kyau, shi ma yana ɗaya daga cikin alaman fuel pump ya fara lalacewa. Haka kuma wani lokaci yana mutuwa haka kawai ba tare da ya nuna wani alama ba. Kawai sai dai ka zo ka tada mota ka ga ta ƙi tashi, ko kuma kana cikin tafiya da mota kawai ya ɗauke aiki, ya daina aiki gaba ɗaya. Yana da kyau idan mutum ya zo canza fuel pump, ya sa a duba mashi filtan fuel pump ɗin a gani ko bata toshe ba, don idan ta toshe, ko sau nawa mutum ya canza fuel pump zai ƙara mutuwa. Sai matsala na 19 da za mu lissafo muku a cikin matsalolinmu shi ne leaking na radiator. Idan radiator yana leaking a jikin mota, yakan sa mota ta yi zafi. Idan ka lura da cewa ruwa yana yawan short a jikin motanka, ko kuma akwai inda ka ga ruwa yana zuba ko kaɗan kaɗan ne a jikin motanka, yana da kyau ka kai a duba maka, a tabbatar maka da a ina ne wannan zuban ruwan yake, sannan kuma a gyara shi. Saboda idan ka bar shi haka zai iya sa motanka ya ringa yin zafi, wani lokaci ma har ya iya ƙona gasket. Matsalar zuban ruwa a jikin radiator matsala ne da ka iya jawo hasara babba wanda Zai iya kawo sanadiyyan bugawan injin ma wani lokaci. Yana da kyau idan mutum ya ga ruwa yana leaking a jikin motan shi, ya kai makanikawa su duba, su gyara inda yake zuba. Sai matsala na 20 shi ne matsalan toshewan air filter. Shi wannan air filter aikin shi shi ne hana datti ya shiga cikin injector. Idan ya kasance ya tara datti da yawa a jikin shi, ba a cire shi an je an yi blowing nashi ba, ko kuma an canja wani, zai hana mota ta yi tafiya da kyau. Idan air flow meter ya toshe, yana sa mota ta ringa shan mai da yawa. Yana da kyau a duk lokacin da mutum zai yi service ya sa a duba mashi air flow meter shi, a tabbatar da cewa an goge mashi. Sai matsala na 21 shi ne matsalan transmission, ko kuma in ce matsalan gearbox. Idan gearbox ya samu matsala, ko automatic ko manual, mota za ta iya tsaya ma mutum a ko'ina. Automatic gear ta fi manual saurin lalacewa a hanya, saboda ita tana amfani da mai ne, kuma wani lokaci fibre ɗin cikin giyan yana yin failing, ko kuma mai ya ƙare a ciki, ko valve body ya samu matsala. Yana da wahala ka ga manual gear ta samu matsala a hanya, sai dai ƙila ko ƙonewan faifan clutch. Ko da ta samu matsalan ma a hanya, tana da sauƙin gyara bisa ga automatic, don kuɗin da za a kashe mata ƙanƙani ne ta dawo aiki. Ita kuma automatic wani lokaci sai dai a canja wata ma gaba ɗaya. Sai matsala na 22 shi ne matsalan fanka. Fanka ita take taimaka ma radiator gurin sanyaya injin. Idan fanka ta lalace a hanya, tana kawo zafi a mota. Idan ka ga temperature ka yana ɗagawa sama da yanda ya saba ɗagawa, yana da kyau ka je ka duba fankan ka, ko kuma ka kai ma electrician su duba maka, a tabbatar maka da cewa fankan yana nan lafiya lau. Tsayawan fanka na iya jawo ma mutum tsayawa a hanya, don idan bai yi aiki ba mota za ta yi zafi sosai, har ma ta iya affecting na gasket ko kuma injin. Yana da kyau mu ringa kula da irin wa'annan abubuwan sosai, saboda ƙaramin abu ne wanda zai iya jawo ma mutum babban matsala. Sai matsala na 23 shi ne matsalan axle. Idan kana tuƙa motan da ke da back axle ko kuma front and back axle, yana da kyau duk bayan lokaci kana duba axle oil. Idan ba haka ba, wata rana kana cikin tafiya kawai axle ɗin zai iya yin hook. Idan kuma ya yi hook, hatsari ne, don mota tana iya juyawa ko kuma ta faɗi ma. Idan babu mai a cikin axle, shi ma akwai irin ƙaran da yake yi kafin idan ba a kula da shi ba ya yi hook. Axle yana da irin nashi mai na daban wanda ake sa mashi a ciki. Yana da kyau idan motanka all wheel drive ne ko back wheel drive, duk bayan lokaci ka ringa zuwa ana duba maka axle oil ɗinka, a yi maka gejin shi, a tabbatar maka da yana nan lafiya ƙalau. Don idan ya tashi yin hook, abun baya yin kyau. Ga motocin da suke ja gaba da baya, suna da axle guda biyu ne, akwai ɗaya a gaba, akwai ɗaya a baya. Don haka idan ka sa aka duba na gaba, sai ka sa a duba na baya kuma. Sai matsala na 24 a cikin matsalolin da muke lissafowa shi ne matsalan ƙaran shaft. Ana samun shaft ne a motocin da suke ja a gaba kaɗai ko kuma masu ja gaba da baya. Shaft shi ne yake tuƙa mota gaba.
Sannan kuma yake bata daman juyawa a lokacin da take tafiya. Yadda ake gane shaft ya lalace a jikin mota shine idan ka juya steering naka ka ƙure shi kana tafiya, zaka ji yana ƙara kaka-kaka. Idan dai har shaft ya fara wannan ƙaran, to yana buƙatan canji kenan. Abin da yake kawo lalacewan shaft shine fashewan roban shaft ɗin, grease ɗin da ke ciki ya watse. Idan grease ɗin da ke cikin shaft ya ƙare, zai sa shaft ɗin ya ringa ƙara. Yana da kyau mutum ya ringa sa ana duba mashi shaft ɗin shi a duk lokacin da ya zo service, saboda idan grease ɗin da ke ciki ya ƙare, a kaɗan kaɗan zai zo ya fara ƙara. Idan kuma ya fara ƙara, ba abin da za a iya mashi sai dai a canza wani. Idan kuma mutum ya ci gaba da tuƙa shaft haka nan ba tare da ya canza ba, yana ta ƙara yana ta ƙara, akwai lokacin da zai kai ta wargaje a hanya. Idan kuma ya wargaje, mota za ta tsaya, don shaft ɗin shi yake tafiya da mota. Shaft ba shi da tsada, sannan kuma ba shi da wahalan sawa a jikin mota. Don haka idan shaft ɗinka ya fara ƙara, yana da kyau ka je ka kai makanikawa a kwance a canza maka wani kafin ya kai ga wargaje maka a hanya. Sai matsala na 25 da za mu yi magana a kai shi ne matsalar ABS. Amfanin ABS a jikin mota shi ne hana ƙafafuwan mota riƙewa gaba ɗaya a yayin da mutum ya taka birki, don ba ma mota daman juyawa dama ko hagu a lokacin da mutum ya taka birki. Idan mota ba ta da ABS, idan kana tafiya da ita ka taka birki, ƙafafuwan sukan riƙe ne gaba ɗaya. Hakan kuma yakan iya hana mutum juya steering, don haka ba zai iya samun daman kauce ma abin da yake gaban shi ba, dole sai ya taɓa shi. Rashin ABS na iya kawo hatsari a mota, don yana iya sa mota ta rinjaya gefe ɗaya a lokacin da mutum ya taka birki na gaggawa. Yacce ake gane ABS ya samu matsala shi ne idan ka taka birki ka ji yana turo da ƙafanka baya, wannan alama ne na ABS ya samu matsala, ko kuma ya nuna alama a dashboard na ABS light, ma'ana wutan ABS. Idan ka ga wutan ABS ya nuna a dashboard, shi ma alama ne na cewa akwai wani damuwa a jikin ABS ɗin, yana da buƙatan ka kai a duba maka. Wani lokaci kuma za ka ga speedometer ka baya aiki yanda ya kamata, shi ma wannan ɗaya daga cikin alamomin ABS ya samu matsala kenan. Ko kuma ka taka birkin ka, ka ji birkin baya kamawa yanda yake kamawa da, shi ma ɗaya daga cikin alamun ABS ya fara samun matsala. Yana da kyau idan ka ga wutan ABS ya nuna maka a dashboard, ka je ka kai a duba a ga mene ne yake faruwa, saboda ABS yana lura da abubuwa da dama, musamman a motocin nan namu na zamani. Akwai motan da idan ABS ɗinta ya samu matsala, motan ba za ta ringa canza giya yanda ya kamata ba. Wata kuma za ka ga idan ABS ɗin ya samu matsala, steering ɗin motan zai yi ƙarfi, wasu abubuwa da yawa a cikin motan ba za su yi aiki ba saboda matsalan da ABS ya samu. Don haka idan ka ga ABS ya nuna maka wuta a dashboard ko kuma yana baka wani damuwa, yana da kyau ka garzaya ka kai a duba maka, a maka maganin matsalan tun kafin ta yi girma. Sai matsala na 26 da za mu yi magana a kai shi ne matsalan ƙarewan brake pad, ko in ce leda birki a yadda muka fi fahimta da Hausa. Leda birki yana da wani abu da a Hausance muke ce ma tuwon birki. Shi wannan tuwon birkin shi ne yake riƙe birki, kuma yana cinyewa ne a hankali a hankali. A duk lokacin da ya cinye ya kai har ƙarshe, idan mutum bai kula ya canza shi ba, zai kama gugan brake disc, ya ci gaba da cinye brake disc ya lalata shi. Ko kuma wani lokaci in ya cinye yakan fita ma Ya hana birkin mota kamawa. Leather birki, musamman na motocinmu na zamanin nan, akwai wani abu da suke da shi a jikinsu wanda aikin shi shine yin ƙara a duk lokacin da leather birki ya kusan ƙarewa. A duk lokacin da ka ji wani ƙara wanda baka gane mashi ba idan ka taka birki, yana da kyau ka je wurin kanikawa ka kai a duba maka a gani ko leather birkin ka ne ya kusan ƙarewa. Saboda idan ya ƙare har ya kai har ƙarshe, zai lalata brake disc ko kuma ya fita ya hana birki kamawa. Hakan kuma zai iya yin sanadiyyan hatsari. Sai matsala na 27 shine matsalan starting sensor. Starting sensor shine yake raba ma plugs da nozzle wuta. Idan ya samu matsala, mota ba ta tashi. Sannan starting sensor yana iya tsaida mota a hanya, don ba shi da lokacin tsayawa, yana iya failing a koda wane lokaci. Sannan kuma ba shi da wani alama da yake nunawa kafin ya lalace. Yana lalacewa ne lokaci ɗaya, idan ya mutu kawai ya mutu, sai dai a canza wani. Sai matsala na 28 a cikin matsalolin da muke lissafowa na mota shine matsalar master brake. Master brake shine yake riƙe ƙafafun mota gaba ɗaya a duk lokacin da aka taka birki. Idan master brake ya samu matsala a mota, birki ba zai kama ba idan aka taka, sai dai mota ta ci gaba da tafiya kawai. Wanda a ƙarshe zai iya sa mota ta yi hatsari, musamman ma idan mutum yana cikin gudu ne ko kuma akwai abu a gaban shi lokacin da master brake ɗin ya samu matsala. Akwai alamomin da master brake yake nunawa kafin ya yi failing. Sun haɗa da rashin kamawan birki har sai ya dangana da kwano, ko kuma ya kasance sai ka taka birki sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku kafin birki ya kama. Ko kuma wani lokaci ka ji birkin ka ya yi ƙarfi, wani lokaci kuma ka ji yana sauka. Waɗannan su ne alamomin da ake gane master brake ya fara samun matsala. Idan ka ji motanka tana ɗaya daga cikin wa'annan, yana da kyau ka kai ma waɗanda suke specialist akan gyaran birki a duba maka. Saboda rashin birki a mota babban hatsari ne. Master brake da kuma ABS abubuwa ne da suke buƙatan ƙwararru a wajen gyaran su. Yana da kyau idan birkin ka ya samu matsala ko ABS, ka nemi waɗanda suke da ilimi akan abun sosai saboda gudun matsala. Saboda in ba birki ba mota. Musamman ma ga masu tuƙa motoci automatic waɗanda daga birki sai totur kawai ne a jikin motar. A duk lokacin da birki ya yi failing a cikin irin waɗannan motocin, za ka ji kamar ƙara gudu suke yi. Ana gyaran master brake, amma gaskiya canja shi shine yafi, saboda ba a samun kayan gyaran shi masu kyau. Sai matsala na 29 shine matsalan brain box. Matsalan brain box babban matsala ne a jikin mota. Don brain box shine yake lura da duk wani abu da yake amfani da wuta, ko kuma in ce electric, a jikin mota. Tun daga abin da ya haɗa da injector, throttle ga motar da take amfani da throttle mai electric, starting sensor, oxygen sensor da duk dai sauran abubuwan da suka danganci motan wanda suke kula da aikin injin. Brain box shine yake kula da su. Kamar dai yadda kuka ji sunan brain box, shine ƙwaƙwalwan motan. Shine yake ba da duk wani umarni a jikin injin a yayin da injin yake aiki. Idan brain box ya samu matsala, yana iya tsayar da mota a hanya a koma ina ne. Yadda ake gane brain box ya samu matsala sun haɗa da excess of fuel, ma'ana fetur ya ringa zuwa kan injin ba tare da tsayawa ba. Dalilin hakan kuma zai sa mota ta mutu ta ƙi tashi. Bayan wannan kuma akwai ɗaukewan wuta a jikin coil Ko nozzle. Idan wuta ya ɗauke a jikin coil ko nozzle, aka bincika system ɗin duka aka tabbatar da komai yana lafiya bai ɗauke ba, yana nufin brain box ɗin ya samu matsala kenan. Ko kuma ka ga motanka tana yawan shan mai fiye da ƙima, ko kuma haka kawai kana cikin tafiya da mota ta mutu, ko accelerator ya daina aiki ga motan da ke amfani da electric throttle. Idan brain box ya samu matsala a wasu motocin, da an siyo wani aka ɗora za ya tashi ya ci gaba da aiki. Amma a wasu motocin kuma idan aka siyo aka sa, dole sai an yi ma motan programming kafin ta yi aiki. Ma'ana sai an sa kwamfuta an saita tsarin wannan sabon brain box da na motan kafin mota ya yi aiki da kyau. Sai matsala na 30 a cikin matsalolin mota da muke faɗa muku shi ne matsalar inner cup, ko kuma in ce inner shaft. Inner cup yana haɗe da shaft ne, shi ne yake zama a can jikin giya, shi ne yake juya shaft. Idan inner cup ya samu matsala a jikin mota, a lokacin da ka sa giya ka fara tafiya a mota, za ka ji motan yana wani kaɗawa mara daɗi. Inner cup baya sa mota ta tsaya a hanya, sai dai za ka ji motar naka tana yin babu daɗi a duk lokacin da kake tuƙa ta. Abin da ke kawo lalacewan inner cup a jikin mota shi ne fashewan wannan roban na inner cup, ma'ana shaft hose, ko kuma yawan shiga hanya mara kyau da mota, ko yawan barin mota a park ba tare da sa handbrake ba ga masu amfani da motoci automatic. Ana gyaran inner cup, amma gaskiya canza shi ya fi. Sai dai wurin canza shi inner cup yana da wasu ƙa'idoji da ake bi, musamman ga masu tuƙa motoci automatic na zamaninmu na yanzu. Idan za a canza inner cup a mota, tana buƙatar a bar ta ta kwana motan ya yi sanyi. Idan ba haka ba, in aka cire inner cup mota tana da zafi, gearbox yana samun matsala. Kamar dai yadda muka muku alƙawari a wannan shirin namu cewa za mu kawo muku matsalolin mota guda 30, ga shi mun cika. Akwai matsalolin mota da dama bayan wa'annan, amma dai wa'annan ne suka sawwaƙa wanda muka kawo a yanzu. Za mu samu wani lokaci kuma mu ware mu ƙara kawo muku wasu matsalolin da suka shafi motocin. Da fatan dai wannan bidiyon namu ya taimaka. Don bana da burin da ya wuce na wayar da kan al'ummarmu na Hausa akan abubuwan da suka shafi motoci. Saboda irin yacce suke shan wahala wani lokaci idan suka zo gyaran motocinsu. Wani ma a sanadiyyan wani ɗan ƙanƙanin gyaran sai ka ga ya haƙura da motar ma ya bar ta. Ga mai buƙatar gyaran mota a ko'ina kake, za mu iya zuwa mu gyara maka motanka. Za ka iya tuntuɓar mu a namban wayarmu da ke kan screen. A shirye muke a koda wane lokaci domin ku. Kar ku manta, idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku daure ku danna mana like, sannan ku muna subscribe don ba mu ƙwarin gwiwa gurin kawo muku wasu shirye-shiryen masu amfani. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, Darakta na Bin Harun Auto Fix, ko ka ce Bin Harun Automobile Service. Location namu yana nan Dutsen Alhaji, Mechanic Village, Abuja, ga mai buƙatan zuwa. Mun gode da ba mu lokacinku, sai kun ji mu a wani sabon shirin namu na gaba. Bisalam.